أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawo muku ta Almabruk TV. Mun bayar, za kuma mu ci gaba da badawa. A yau bayani ya shafi maza ya kuma shafi mata. Menene yake kawo ƙaiƙayi na gaban namiji ko gaban mace? Me ke kawo ƙaiƙayi wanda yake na matse-matsi? To, abubuwa ne da yawa, amma kaɗan daga cikinsu akwai infection a turance ko kuma sanyi a hausance. Meye dalilin da ya sa na kawo wannan sharuɗɗa? Na farko, duk gaban da yake ƙaiƙayi, walau ya zamanto yana ɗaɗewa ko kuma ya zamanto yana ƙuraje ko kuma ya zamanto yana ma gari-gari. So idan har ya zamanto mutum yana sa wando ko mace ta sa wando ko namiji ya sa wando wanda yake matse shi, kuma wandon nan ya zamanto da roba-roba ne a jikinsa, ba cotton ba ne, iska ba zai ringa shigan shi ba. Idan ya haɗa zufa, zufa wanda yake na jikinsa, ko kuma ya yi fitsari ko kuma ya yi amfani da ruwa, wannan ba zai bushe ba cikin wannan lokaci, zai koma mashi cikin jiki. So wannan shi ke janyo wannan ƙaiƙayi wanda yake na matse-matsi ko kuma ƙaiƙayi wanda yake na gaba. So kuma yana ɗaya daga cikin sabubba wanda yake janyo lalura wadda take ta infection kamar yadda ake cewa a turance. Yaya za mu magance ma wannan lalura? Na farko, za a yi amfani da ganyen magarya. Ganyen magarya da muka sani, walau ya zamanto ɗanye ne ko kuma ya zamanto busasshe. Idan ɗanye ne, haka za a jajjaga shi, shi kaɗansa. Idan aka jajjaga, sai a mutstsika a inda yake wannan ƙaiƙayin. Idan kuma busasshe ne, za a samu rob ko kuma mantaleta. Ga waɗanda kuma ba su san rob ɗin ba ko mantaleta, za su yi amfani da wani mai wanda yake na zafi wanda ake amfani da shi a gaɓoɓi. To za su kwaɓa shi idan an yi garinsa kenan. Za a kwaɓa shi da shi, sai a ringa shafawa a inda yake wannan ƙaiƙayin ko inda aka samu wannan cira ko kuma inda yake wannan ƙuraje. In Allah ya so ya yarda, zai kashe wanda yake na waje. Kuma videos ɗinmu da muka ba da ko bidiyoyinmu da muka ba da, akwai wa'inda muka ba da wa'inda za a sha ne kuma wanda zai kashe na ciki. So idan abin ya ta'azzara, yana zama a cikin tsakanin nama da kuma fata, to ya bi jiki kenan. Dole sai mutum ya sha na sha, sannan kuma zai mutstsika wanda zai mutstsika wanda yake kuma na wanda zai gyara fatan. So wannan shine fa'idar da za mu ba da dangane da abin da ya shafi ƙaiƙayin matse-matsi. Akwai bayanai da yawa wa'inda za su iya biyo bayan wannan ɗin, amma dama ko lokaci ba lallai ya ba mu ba mu ce za mu yi, amma muna ba da ƙofa a koda yaushe. Wa'inda suke neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayan da muke sawa. In Allah ya so ya yarda, a koda yaushe muna maraba da su, za mu yi musu ƙarin bayani akan abubuwan da ya shafi lalurorinsu. A ci gaba da subscribing da sharing kuma kamar yadda aka saba, kuma a ringa yin comment, zai taimaka mana wurin ƙara mana haske dangane da abun da muke aiwatarwa kuma. Wannan shine insha Allahu. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.